Ɗakin su Inna Talatu ta shiga, suna tare ta tayar da su, kannan ta sanar da su yadda suka yi da Tahir. Ta ce, saboda haka gobe idan mun je ganin doctor, ki san yadda za ki ki gudu ba tare da ya gane komi ba. Ke kuma zan satar miki key ɗin gidan nan, idan muka fita ke ma ki buɗe ki kama hanyar gabanki. Allah ya sada mu da alheri. Kuka suka saka, wata nadaman abubuwan da suka aikata na ƙara zuwa musu. Ta ce, sai da safe, fatan alheri. Za ta fita Inna Talatu ta ce, idan ya gano ki fa zai iya cutar da ke saboda ceton rayuwarmu da kika yi. Fatima ta ce, insha Allahu babu abin da zai faru. Fata na shine ku taya ni da addu'a. Ni ma idan na kammala abin da ya kawo ni, Allah ya fitar da ni. Suka ce insha Allahu. Ta fita. Inna Talatu ta ce, Rabi, yanzu idan muka rabu sai yaushe za mu ƙara ganin juna? Rabi ta ce, insha Allahu za mu sake haɗuwa. Ba dai kin ce a Gwadabawa kike ba a farkon gari? Talatu ta ce, eh, da kin ce a kai ki gidan marigayi Junaidu, har ƙofar gidana za a sauke ki. Ta ce, shi kenan Talatu, Allah ya sa iyakar wahalar mu kenan. Sun jima suna hira kafin bacci ya ɗauke su. Ɓangaren Tahir kuwa tsabar jaraba yana farka sai da ya ƙara haƙar Fatima. Washe gari da safe ƙarfe 10 suka shirya kai Inna Rabi hospital. Ya ce, ko dai na kira doctor ne? Fatima ta ce, a'a, ya kamata a yi mata test a ga abin da ke damunta, saboda ina tunanin kamar cuta mai karya garkuwar jiki ce tattare da ita, amma ban tabbatar ba. Ina hasashe ne saboda karatun lafiya ne, amma ban samu damar aiki ba. Tahir kuwa tashin hankali ne ya bayyana ƙarara a fuskar sai ce, ya aka yi ta kamu da wannan cutar bayan ba ta zuwa ko ina? Fatima ta ce, ban tabbatar ba, alama ce kawai, idan muka je hospital ai komi zai bayyana. Ya ce, haka ne, ga ki shiga mota ina zuwa, ya faɗi tare da barin falon. Fatima kuwa dariya ya bata sai da ta yi mai isar ta kannan ta fita. Shi kuma ɗakin Inna Rabi ya shiga tare da shakar mata wuya, ce, wallahi idan muka je hospital doctor ya tabbatar min da kina da cuta mai karya garkuwar jiki, sai na aika ki lahira, shegiya. Inna Rabi kuwa sai zara idanu take. Fita ya kannan ta bi bayansa. Ɗakin Inna Talatu ta shiga, suka yi wa juna fatan alkhairi kannan ta fita, har da kuka suka yi. A mota ta same su, har ya tada motan ko me ya tuna ya fito ya rufe ƙofar da key kannan ya dawo suka nufi hospital. Sai da Inna Talatu ta tabbatar sun yi nisa kannan ta ɗauko key ɗin da Fatima ta kawo mata, ta kwashe kayanta gaba ɗaya da 'yan kuɗaɗenta da ta zo da su bata samu damar kashewa ba ta fito. Sai da ta ci tafiya kamar ba za ta kai titi ba kannan ta fito, babu wanda ta haɗu da shi a hanya. Tana kawo titi da ƙyar ta samu ɗan acaɓa ya ɗauke ta. Sai da suka yi rabin hanya kannan ya ce, Hajiya, ina zan kai ki ne? Ta ce, Gwadabawa za mu je. Ya ce, 1000 ne kuɗinki. Ta ce, biyu ma zan baka. Suka tafi sai addu'a take. Ɓangaren su Tahir kuwa suna isa wani private hospital aka fara wa Inna Rabi gwaje-gwaje. Kannan doctor ya ce ta yi fitsari ta kawo. Tahir zai bi bayanta. Fatima ta ce, bari na raka ta. Okay, ya ce tare da komawa ya zauna. Fatima ta ce, ki duba windon bathroom ɗin nan. Idan kina iya haurawa ki tafi kawai, zan san yadda zan yi da shi. Rungume ta Inna Rabi ta yi tana kuka, ta ce, na gode sosai, Allah ya biya ki ya fitar da ke 'yan nan. Tana shiga bathroom ɗin ko ta duba window, gajere ne, ko yaro zai iya haura. Ai kuwa ta ɗare ta fita sai gudu take. Ta jima sosai tana tafiya kannan ta samu mota ta shiga. Fatima kuwa sai da ta tabbatar Inna Rabi ta tsira kannan ta dawo a rikice tana faɗin, Tahir, Tahir, Inna Rabi fa bata cikin bathroom, na yi ta buga ƙofa ta ƙi buɗewa. A razane ya tashi ya fara buga ƙofar yana kiran sunanta amma shiru. Zagayawa suka yi ta baya suna dubawa ta window, bata ciki. Tashin hankali da ba a saka masa rana ba. Gaba ɗaya manta ya da Fatima, ya shiga mota ya bar hospital da gudu. Hanya yake duba ko zai ganta amma shiru. Haka ya ta yawo ba alamar Inna Rabi, sai kusan magariba ya samu damar tsayawa. Tunowa ya da Fatima, dole ya koma hospital. Zaune ya same ta a waje ta ci kuka har ta gaji, idanuwanta sun kumbure. Ya ce, sorry, wallahi na shiga damuwa ne. Fatima ta ce, ka san ban san kowa ba shine ka tafi ka bar ni? Duk mazan da ke a cikin hospital ɗin nan sun dame ni. Ya ce, ki yi haƙuri, yanzu tashi mu je gida ko? Ta ce, ta ya za mu je gida ba tare da an ga Inna Rabi ba? Ya ce, kar ki damu, na kira wasu 'yan uwansu da ke ƙauye. Can ta je, daman tana son zuwa, ni ne ke hana ta. Fatima ta ce, alhamdulillahi tunda an san inda take. Kannan suka wuce gida, suna shiga ya ce, ki je ki wanka ki duba Umma, mun bar ta ita kaɗai. Na san kaka Talatu ba shiga take yi ba. Fatima ta ce, haka ne kam. Ta wuce, shi kuma ya shiga bedroom ɗin Talatu, wayan ba kowa a bathroom ya shiga nan shiru. Ƙirjinsa na dukan uku uku ya fito zuwa kicin, babu alama ta. Ɗaki ya koma ya duba, har kayanta ta kwashe.
Ihun Fatima ya ji a falo tana kiransa. A rikice ya fito yana faɗin, "Lafiya, me ke faruwa?" Cikin kuka jikinta na karwa ta ce, "Ban ga Umma ba. Har kayan na ta kwashe ba komi," ta faɗi tare da faɗa jikinsa tana kuka. Kansa ne ji ya sara masa, da ƙyar ya saita kansa ya ce, "Sorry Fatima, ina kike tunanin Umma za ta iya tafiya a garin nan?" Fatima ta ce, "Ban sani ba Tahir, saboda ba mu da kowa a garin nan. Kai ne kawai muka sani, don Allah ka taimaka min Umma ta dawo." Ya ce, "Fatima, har Talatu fa bata gidan nan, ta kwashe kayanta. Na duba CCTV kyamaran da ke gidan nan, babu abin da na gani fa. Komi normal yake, akwai abin da nake zargi. Ina ga aljanu ne suka sace su saboda ranar har faɗa muka da su. Don haka na san matakin da zan ɗauka." Zara idanu Fatima ta ce, "Aljanu fa ka ce, daman suna satan mutane? To kai garin ya kai faɗa da su?" Ya ce, "Zan gaya miki yanzu, fita zan yi, bari na dawo." Riƙe sa tai kannan ta ce, "Idan suka sace ni fa? Ka tafi da ni." Shiru ya kanne ce, "Mu je na sauke ki gidan abokina. Idan na dawo zan zo na ɗauke ki." Ta ce, "To." Ya fita, ita kuma ta koma ciki za ta ɗauko mayafi. Da gudu ta ƙarasa inda ɗakin tsafinsa yake, ta zuba fetur gaba ɗaya har cikin falon, kannan ta shiga kicin ta kunna gas ta fito. A mota ta same sa suka tafi. Gidan Jebi ya sauke ta. Jebi ya biyo bayan sai ce, "Tahir, wannan cikar fa?" Ɓata fuska Tahir ya ce, "To maye, aurenta zan yi, sai ka haɗe yawunka." Jebi ya kawar da zancen ya ce, "Wai lafiya na ganka a rikice, me ke faruwa?" Nan Tahir ya sanar da shi abin da ke faruwa. Ya ce, "Yanzu haka inda shugaban ƙungiya yake zan je saboda a gano komai a ɗauki mataki." Jebi ya ce, "Sai ka dawo." Ya koma ciki. Tahir ya wuce, ai gidansa ba su jima da fita ba, hayaƙin gas ya cika gida ya kama da wuta gaba ɗaya. Ɓangaren Hajara da Hajiya Turai ko yanzu Hajara ba ta barin Turai na taɓa ta saboda mami ce a gabanta. Alhaji Ado kuwa yana samun biyan buƙata a gurin Hajara, sai abin da yake so take mai. Yanzu cikinta ya kai wata 8, ta sanar da Alhaji Ado ita ba za ta haihu a Najeriya ba, a wata ƙasar take son haihuwa. Ya ce ba ta da matsala. Yaushe take son tafiya? Ta sanar da shi satin da suke ciki. Hajiya Turai ko ta zo gidan duba Hajara, suna zaune sai ga kiran Mimi ya shigo video call. Hajara ta kasa ɗauka sai kashe datar ta yi. Hajiya Turai ta ce, "Hajara, wace ce wannan ke kiran ki a waya?" Banza Hajara ta yi da ita. Sai da ta ƙara tambayar ta kannan ta ce, "Ƙawata ce, ba a nan take ba." Turai ta ce, "Wallahi idan kika sake kika ci amana ta, sai na miki abin da ko kare ba zai kalle ki ba." Hajara ce, "Kin ga, idan zargi na kike, wallahi zan je gurin shugaban ƙungiya a raba auren nan kowa ya huta. Ko kin manta idan ɗaya ya ce ya gaji ana rabawa?" Hajiya Turai hankalinta ya tashi jin Hajara ta san wannan dokar, ta ce, "Haba Hajara, me zafi haka dan Allah? Ni fa ba zargin ki nake ba, kawai kishin ki nake, amma ki yi haƙuri." Hajara ta yi banza da ita saboda yanzu babu wacce ta tsana kamar Hajiya Turai. Wayar ta ce ta yi ringing, duba ta yi ta ga Laura ce. Ta ɗauka. Bayan sun gaisa Laura ta ce, "Hajara, ga na fa a ƙauye, na samu Inna Talatu ta dawo tana gidan Kawu Bala. Ta ce tana son magana da ke." Hajara ta ce, "Amma ba ki da mutunci, yanzu kin san za ki je ganin gida shine baki sanar da ni ba? Na bayar da saƙo a kai wa Inna."
Laura ta ce, "Ki yi haƙuri ƙawata, tafiyar ce ta taso min. Ina son mu dawo cikin garin Sokoto ne da zama. Na siya mana ƙaton gida ni da iyayena. So nake a gyara wannan gidan na ƙauye a barsa. Idan wani bikin dangi ya tashi sai mu je, idan an gama mu dawo." Hajara ta ce, "Me kike nufi, ba za ki dawo Abuja ba ne gaba ɗaya?" Laura ta ce, "Eh, kusan haka, saboda na siyar da duk abin da na mallaka, yanzu kasuwanci zan fara ni da mahaifina da ƙannena. Idan na samu miji aure zan yi. Daman na shigo bariki don kuɗi ne, saboda na sauya rayuwata da ta iyayena, kuma alhamdulillahi na samu. Saboda haka ba zan dawo ba, sai idan kin haihu zan zo suna." Hajiya ta ce, "Shi kenan, yanzu yaushe za ki ƙara haɗa ni da Inna?" Ta ce, "Ina kan hanya, da na isa zan kira ki." Ta kashe wayar. Alhaji Ado ne ya shigo yana faɗin, "Baby, shirya mu tafi. Na kammala komi." Turai ta ce, "Hajara, tafiya za ku yi ne?" Hajara ba ta son Turai ta ji zancen tafiyar, saboda haka ta ce, "Eh, za mu je hospital ne a duba lafiyar baby kafin na tashi haihuwa." Turai ta ce, "Ko in zo mu je tare ne? Na ga Laura ba ta nan." Hajara ta ce, "A'a, ai mijina yana tare da ni. Idan mun dawo zan kira ki." Ba dan Turai ta so ba ta bar gidan. Hajara kuwa daman ta haɗa kayanta suka wuce filin jirgi. Turai kuwa ta kasa yadda da zancen Hajara. Dole akwai abin da take ɓoye mata, amma za ta gano ko menene. Haka take ta zancen zuci tana zaune a falo, sai ga wata budurwa ta shigo ta zauna kusa da ita, kannan ta ce, "Momi, lafiya, me ke damunki?" Ta faɗi tana shafa jikin Turai cikin salon mai jan hankali. Ajiyar zuciya ta sauke kannan ta ce, "Jamsi, ina tunanin Kamar Hajara ta ci amana ta fa. James ta ce, "Momi, ke ce fa kika ƙi bani dama, da yanzu na kawar miki da ƙishirwan Hajara. Wallahi na fi ta iya komi. Ina son yau ki bani dama ɗaya tak, idan har ban gamsar da ke ba to shikenan, na haƙura da ke." Hajiya Turai ta ce, "Shikenan, ki fara gwada sa'ar ki." Ai kuwa Jamsi ta fara lasar jikinta lungu da saƙo, tana kiss ɗinta har ta raba ta da kayan jikinta. Suka wuce bedroom ta fara sarrafa ta cikin ƙwarewa a harkar. Tuni ta manta da Turai a wace duniya take, ta kusan sumar da ita. Bayan komi ya lafa, Hajiya Turai ta ce, "Jamsi, dama haka kika iya harkar ban sani ba? Wallahi tsawon shekara 10 ina wannan sha'anin ban taɓa samun wacce ta gamsar da ni ba kamar haka. Sai ke. Gaskiya kin fi Hajara ta ko'ina, saboda haka daga yau kin zama baby na." James ta ce, "A'a fa Hajiya, dole sai an warware aurenki da Hajara, idan ba haka ba gaskiya na haƙura." Shiru Turai ta yi, gaskiya tana son Hajara saboda tana da kyau, ita kuma tana son mace mai kyau. James kuwa ba ta da kyau amma ta fi Hajara iya harka. Ta ce, "Shikenan, amma Hajara ba ta gari fa." James ta ce, "Ai za ki iya kiranta ki sanar da ita kin rabu da ita, shikenan." Turai ta ce, "Eh, haka ne, bari na tura mata saƙo kawai, ki shirya zuwa gobe mu je a ɗaura mana aure." James ta ce, "Shikenan." Ɓangaren Inna Talatu kuwa, saboda tsoro, gidan Kawu Bala ta sauka tana ba su labarin komai har taimakon da Fatima ta yi musu. Kawu Bala ya ce, "Yanzu sai ki yi fatan ganin Samha, ki roƙe ta gafaran abin da kika yi mata." Inna Talatu ce, "Wannan shine burina wallahi." Haka suka ci gaba da tattaunawa. Ɓangaren Hajara kuwa, bayan ta sauka ƙasa mai sarki, ta kira Mimi ta sanar da ita Alhaji Ado Najeriya zai koma saboda akwai abubuwan da zai ƙarasa. Kwanansa ɗaya ya koma. Hajara kuwa ta koma gidan Mimi da zama, suna cin junansu saboda jaraba, da tsohon ciki suke aikata masha'a. Allah ya shirya. Alhaji Ado kuwa yana kammalawa ya wuce gidan hutawansa saboda sabuwar karuwarsa ya samu suka sheƙe ayarsa, ita ce ta dawo da shi ya baro Hajara. Ɓangaren Fatima kuwa, da Jebi ya kasa daurewa ya yi kicin ya shiga ya haɗa mata lemu, ya saka mata maganin ƙarfin sha'awa ya kawo mata. Bai san ta san abin da yake ba, tana ganin sa ya ce, "'Yan mata, ga lemu nan da ruwa, kin san gidan mara mata haka yake." Ta ce, "Ba komi, na gode." Ta ɗauki lemu ta fara sha, shi kuwa sai lasar baki yake. Tana zaune ta same shi tana shafa jikinsa har zuwa bananarsa. Ai kuwa ya samu abin da yake so, nan fa ya shiga cin uwar sabada a falo.